Yana daga cikin ayyuka masu kyau da mutum zai lizumta, da daman kuma ayyuka ne masu kyau, shine kula da nafilfilu, kula da salloli na nafilfilu cikin waɗannan kwanaki, daga rawatib da ake yi kafin sallah ko bayan sallah ta farilla, da sallar walaha da ƙiyamun laili. Duk waɗannan ayyuka ne waɗanda suke ayyuka na ƙwarai. To yin su a cikin waɗannan kwanaki babu shakka yana daga cikin abin da bawa yakan samu lada ninkin ba ninkin. Ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya kasance idan waɗannan kwanaki 10 suka shiga, yakan dage wajen ayyukan alkhairi har kamar ma ba zai iya ba. Yana cewa itfa'u surajakum layali al-ashr, ku kashe fitilunku da daddare, la tatfa'u surajakum layali al-ashr, kada ku kashe fitilunku da daddare a waɗannan kwanaki 10, darare 10. Wato ku tsaya ku yi ibada ta ƙiyamun laili a ciki. In kun saba yin bacci, to wannan goman farko ɗin nan kada ku kashe fitilunku ku yi bacci, ku tashi ku yi ƙiyamun laili a ciki. Yana daga cikin ayyuka masu kyau da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki akwai azumi. Azumi yana daga cikin ayyuka masu kyau. Azumi ibada ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake ninninka ladanta, har ma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce azumi ibada ce da tashi ce shi yake sakayya da ita. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni zan yi sakayya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bainahu wa bain khatayahu 70 khari illa ba'ada Allahu baina wajhihi wa baina an-nari 70 kharifan. Babu wani bawa da zai azumci rana ɗaya dan Allah face Ubangiji ya nesanta tsakaninsa da tsakanin ya nesanta tsakanin fuskarsa da wuta, wato ya nesanta shi da wuta tazarar tafiyar shekara 70. Wato wannan yana nuna kuɓuta daga azabar wuta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya ce duk wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan shi ya rabauta, wato shi ya samu abin da yake so kuma ya kuɓuta daga abin da yake ki. Saboda haka azumi yana daga cikin ayyuka na ƙwarai da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya musu kyakkyawan tanadi na lada a ranar gobe kiyama. Yin su a cikin waɗannan kwanaki babu shakka abu ne wanda yake mai kyau. An ruwaito daga wasu daga cikin magabata suna azumtar waɗannan kwanaki kamar Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai hadisi da ya zo na Hafsa a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya barin wato waɗannan kwanaki 10 su wuce ba tare da ya azumce su ba. To wannan hadisi yana da illa, bai inganta ba. Hadisin Aisha da yake cikin Sahih Muslim ya fi shi inganci, wanda take cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci waɗannan kwanaki 10 ba. Wannan kuma rashin azumtar su da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba baya nuna cewa ba a yin azumin a ciki. Dan Annabi bai yi aiki a cikin wani aiki ba wanda yake kwadaitarwa akan yinsa, ya kwadaitar akan yinsa, dan bai yi ba baya nuna cewa wannan kwadaitarwar ba za ta yi amfani ba. Annabi yakan kwadaitar akan wasu ayyuka kamar wato misali siyamu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa afdalu siyami siyamu Dawud, azumin da yafi kowanne falala shine azumin Annabi Dawud. Yasumu yawman wa yuftiru yawman, in ya yau gobe ya aji, in ya yau gobe ya sha ruwa. To amma duk da haka ba a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan azumin ba. Kaga wannan ba shi yake nuna cewa yin azumin siyamu Dawud ba daidai ba ne ko biɗa ce. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ma yafi a cikin azumin muka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni da wani abu, amma wataƙila wasu uzurrurruka da za su sha gabansa su zanto shi bai yi ba, amma kuma ya ɗora al'ummarsa akan aikata su. Don haka cewar Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa ba taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci waɗannan 10 ba tun da yake tunda take, Wannan ba shi yake nuna ba a yin azumi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi al'amalu salihu fihinna, ayyuka na ƙwarai, bai ware wasu ayyuka banda wasu ba. Saboda haka azumi ya shiga ciki. Mutum yana iya azumtar wani ɓangare nasu, ya azumci duka ma ba laifi yayi ba. In kuma ya azumci wasu kwanaki daga cikinsu, ko ya yi musu azumin Dawud, ya yi yau ya bari, ya yi yau ya bari, duk ɗaya ne, babu laifi. Almuhim dai mutum ya zanto ya ribaci a kwanakin wajen wani aiki na alkhairi. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da muka sani shine sadaka, wato taimakawa mabukata, taimakawa mabukata, ko dai da sadaka ta wajibi kamar wanda zai fitar da zakkarsa, in ya fitar da ita a cikin waɗannan kwanaki babu shakka ladansa zai nunnunku sama da ya yi ta ba a waɗannan kwanaki ba. Hakanan sadaka ta taɗawu'i, taimakawa mabukata, musamman ma a wannan yanayin da muke ciki, mutane suke cikin wani hali na garari, na hauhawar farashin kayan masarufi da hauhawar rayuwa da tsadar abubuwa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore musu abin hannunsu, idan suka taimaka wajen taimakawa mabukata, babu shakka abin da Ubangiji zai ba su na lada zai nunnunku fiye da yadda da suke samu a cikin sauran kwanaki. Za mu ga magabata suna yin wannan. Hakim ibn Hizam yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su da dukiya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun ne ɗan kasuwa tun kafin ya shiga musulunci, har bayan shiga musulunci ci gaba da harkar kasuwancinsa, kuma Allah ya masa albarka. To duk da zai je hajji yakan tafi da raƙuma 100 da bayi 100, ya je tsaya tsayuwa Arfa da su. A wajen tsayuwa Arfa ɗin za a yanka waɗannan raƙuma 100 ɗin duka muƙallada, afuwan, zai tafi da su tare da musu alamar cewa duk dabbobi ne na hadaya da zai a yanka su ranar sallah. Sannan kuma a wannan gurin gaba ɗaya zai yanta bayan nan 100 wanda ya sayo. A wancan lokaci bauta ta riga ta fantsama cikin al'umma, cikin mutane. To ana son a ga an yanta mutane sun fita daga ƙangin bauta. To yana daga cikin aikin da yake yi duk shekara in ya je hajji zai sayi bayi 100 a hanyar tafiya, ko idan ya je can kasuwar da za ki sayar da bayi zai saye su, zai je filin Arfa a ranar zai ce duk gasu nan ya yanta su sun zama 'ya'ya fi sabilillahi. To a lokacin mutane sukan fashe da kuka, gurin ya cika da kuka. Mutane su ce, ya Ubangiji, rabbana hadha abduka a'taqa abidahu fa a'tiqna minan nar. Ya Ubangiji, wannan bawanka ne, gashi ya yanta bayansa, fa nahnu abiduka fa a'tiqna. To ya Ubangiji, mu ma bayinka ne, sai ka yanta mu. Saboda haka yana daga cikin abubuwa masu kyau da mutum zai yi irin wannan ciyarwa din, da kuma taimakawa mabukata da wucewa gaba wajen biyan buƙatar masu neman, wato masu buƙata. Sannan yana daga cikin ayyuka masu kyau kamar yadda aka sani, karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani da saurarensa da bitarsa. Allah yana cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, sannan suna neman wani kasuwanci wanda ba zai tasgaro ba, ba zai lalace ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe su da cewa kasuwancin da suke yi ba mai lalacewa ba ne, kasuwanci ne mai riba ko yaushe. Karanta littafin Allah da tsayar da sallah da ciyar da dukiya kasuwanci ne da baya taɓewa, baya faɗuwa ƙasa banza. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku karanta wannan Alqur'ani, ranar gobe kiyama zai zo yana mai ceton masu karatu makarantansa. Saboda haka karatun Alqur'ani da bitarsa da tilawarsa a cikin waɗannan kwanaki aiki ne wanda yake babba, kasuwanci ne wanda baya tasgaro.